Duk mai suna Abdullahi, to wannan hanyar zai bi ya samu mafita a cikin rayuwarsa, imma samun arziki, ko yana da sana'a ko ba shi da sana'a, imma a'a aure yake so ya yi, ba shi da gida ko ba shi da motan hawa ko ba shi da abincin da zai ci, ko a'a mai wannan sunan Abdullahi ba shi da lafiya, ana so ya samu lafiya, ko maƙiya sun sa shi a gaba ya rasa yanda zai yi da su, ko kuma mai wannan sunan siyasa yake yi, yana so ya samu nasara ya ci zaɓensa, da dai sauran buƙatu. To wannan hanyar za ka bi domin samun biyan buƙatarka. Wannan Ismullahi Azim ne na mai suna Abdullahi, ko in ce kun fayakun ne na bawan Allah mai suna Abdullahi. Wannan sunan, ko in ce waɗannan sunaye tsarkaka kyawawa na Allah Subhanahu wa ta'ala, su ne suke tasrifin suna Abdullahi. Adadin suna Abdullahi 142. So za mu yi bayanin yadda za a yi wannan aikin cikin yardar Allah, kamar yadda a bidiyonmu na farko dama muka yi bayani. Da muka kawo bayani akan sirrin Kano ko Ismullahi Azim na Kano. To wannan Ismullahi Azim ne na mai suna Abdullahi, ko kuma in ce kun fayakun ne na mai suna Abdullahi. Saboda haka a biyo mu cikin bayanin wannan sirrin, yadda za mu yi bayaninsa da yadda za ka yi aiki da shi, imma wajen samun buɗi na kasuwanci ko samun kuɗi ko da ba ka da kasuwa, ko samun matar aure, ko samun abincin da za ka ci, ko samun ciniki, ko samun mulki, duk dai wani abu da ka sani, matuƙar sunanka Abdullahi kana buƙatar wannan abu a gurin Allah, to ka biyo ni ka ji yadda za ka yi wannan aikin. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallim ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin yardar Allah za mu yi bayani akan wannan babban suna Abdullahi. Idan sunanka Abdullahi, ko ku harka almajiranci kake, mai suna Abdullahi ya zo maka akan yana son buɗin kasuwa, ko mai suna Abdullahi ya zo maka akan ba shi da lafiya, maƙiya sun saka shi gaba, ko mai suna Abdullahi babu zaman lafiya shi da matansa, ko mai suna Abdullahi ba shi da abincin da zai ci, ko ba shi da motan hawa, ko ba shi da gidan kansa, haya yake yi. To idan kai ne sunan naka Abdullahi sai ka yi, in kuma zuwa gurinka aka kana ka almajiranci, wannan hanyar za ka bi don nema masa lafiya, don nema masa ciniki cikin yardar Allah. Kamar yadda muka yi bayani, suna Abdullahi adadinsa shine 142. Ya Alimu, za ka yi wuridin Ya Alimu 142, Ya Baƙi 142, Ya Dafi'u 142, Ya Latifu 142, Ya Latifu 142, Ya Hadi 142. So idan ba shi da lafiya, za a rubuta masa waɗannan sunaye na Allah Subhanahu wa ta'ala, a wanke a bashi ya sha zuwa tsawon sati ɗaya za a na yi masa. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda, sai ya tashi. Idan dafa'i yake so Allah ya masa kariya tsakaninsa da maƙiyansa, wannan hanyar za a bi a rubuta. Idan aka rubuta a wanke a zuba masa ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya, a bashi ya sha ya shafe jikinsa. Ko ba shi da lafiya ko lafiyarsa ƙalau yana neman kariya, to wannan hanyar za a bi, Allah zai bashi. Idan kuma kasuwanci ne, ciniki ake so, to wannan sunayen su zai lazimta kullum 142 biyu, zama ɗaya zai karanta kowanne suna, insha Allahu ta'ala zai ga buɗi cikin yardar Allah. A idan da masu buƙatar sabulun wanka ɓangaren dafa'i, jalabi, sabulun wanka ɓangaren mallaka, da hayaƙi ɓangaren mallaka, da hayaƙi ɓangaren dafa'i, da hayaƙi ɓangaren jalabi, da masu cuta ta sanyi, da waɗanda matsalar HIV ke damunsu, da dai sauran cututtuka waɗanda lokaci ba zai ba mu damar bayyana su ba. To a iya yi mana magana ta WhatsApp Insha Allahu ta'ala. Kuma ko ina mutum yake a faɗin duniya, cikin yardar Allah, idan ya siyi magungunanmu muna tura masa magani ya same shi har inda yake cikin yardar Allah. Na gode, na gode, sai zuwa suna na gaba idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ara mana numfashi da rayuwa mai tarin albarka. Ina matuƙar godiya da fatan alkhairi da ake yi mana a koda yaushe. Haza wassalam, na bar ku lafiya, sai mun haɗu a karo na gaba.